Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da Ciyaman Idris Bambarewa a mai gidan damben Maraban Nyanya, tare da Autan na Aisha, yaro mai lokaci, sannan kuma ga Dogon Messi, shi ma yaro mai lokaci. A Ciyaman Bambarewa, barka da warhaka.
Barka da warhaka, Aliyu.
A Ciyaman Bambarewa, sati 3 kenan ana sa damben Autan na Aisha da Dogon Messi. Allah na ikonsa. A kuma ga wannan satin mun ƙara dawowa a wanda a in Allah ya kai mu ranar Lahadi za a ƙara gabatar da wannan damben na ₦100,000 a Maraban Nyanya. Ya gaskiyar maganin take?
To, sati 2 dai kenan ka manta.
To.
Saboda yanayi na damina, kana naka Allah na nashi.
Haka.
Kuma na Allah shine gaskiya. So mun sa damben Dogon Messi da Autan na Aisha saboda sun yi da ɗan Aliyu ba kisa. Wanda kuma duk wani supporter na Arewa damuwan shi ya ga Autan na Aisha ya faɗi.
Haka.
To shine suka je suka ɗauko Dogon Messi daga jihar Katsina don ya zo yi wannan wasa. Shi yasa yanzu an zo da Dogon Messi za a yi wannan wasan, kuma ruwa ya zo, an yi ruwa. Shi yasa muka ɗaga wasan zuwa in Allah ya kai mu ranar Lahadi, in masha Allah in dai ba a yi ruwa ba za a yi wannan wasan.
Haka. A Autan na Aisha, barka da warhaka. A kaji bayani na mai gida Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, wanda idan Allah ya kai mu wannan Lahadin za a gabatar da dambanka da kai da Dogon Messi. Bayan ina ga kama Arewa babban ɓanna, saboda lokacin da ka zo yara suke tattare ka suna ta damunka, duk ka ba su dambe. Yanzu ya kai ga manyan su gaba ɗaya duk kana ta ɗauke su baya baya ɗaya. Ka ɗauke Sha'aike, ka ɗauke Shamsun Autan ɗan Banza, ka ɗauke Autan ɗan Banza, kun yi damba da Ushu, kun yi damba da ɗan Aliyu. To kuma ga Allah ya ƙara haɗa ka da Dogon Messi. Wannan Dogon Messi kuma ya yi ɓanna, ya buge Manin Garkuwa, ya buge Garkuwar Cindo. Ya kake ganin damban ka da kai da Dogon Messi?
Lafiya lau wallahi.
Eh?
Lafiya lau ne.
Kana ga ba fargaba?
A fargaba?
Eh.
Ina jin fargaba yana sa kaina wannan sana'a.
Dogon Messi na fa tsayi gare shi, ba wada ne babban irin su ɗan Aliyu ba.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Kana ganin a damban nan kama zai kai kama turmi nawa ne kake gani?
To, damben mu yana wuce, bai wuce turmi 2 gaskiya.
In Allah yadda.
In Allah yadda bai wuce turmi 2.
To, a Dogon Messi, barka da warhaka. Yaro mai lokaci, ka gama da Garkocin da ka gama da Manu, amma yanzu Autan na Aisha ya tsaya muku a wuya fa. Duk da dai gabanin ina ganin Autan na Aisha na kamar yana dan shakka, saboda kai ka zo ranar ka ce ko damben kasuwa ma ayi, ya ce a'a. To ya kake ganin damben ka da kai da Autan na Aisha?
Dambe na da Autan na Aisha, Allah ya ba mai rabo sa'a. Dambe ne za a yi shi, dambe ne za a tsaye da kafa, mai rabon ganin baɗi ya gani.
Kana ga kamar damben zai kai kamar turmi nawa tsakanin ka da shi?
Ni damben Allah ya da san samu ma turmin farko mai ruwa zai sai da Allah ya.
Turmin farko ka ɗauke shi ko ya ɗauke ka? Saboda ni ban san wani fata kake ma kanka ba.
Ni duk wanda Allah ya ba sa turmi za a gani, dambe ce bayan an tashi.
To a za mu ƙara dawowa ɓangaren Autan na Aisha. Autan na Aisha, a ka ji abin da Dogon Messi ya ce. Ya kake gani?
Lafiya lau ne.
To, a mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, a bayan wannan damben da ka sa na Autan na Aisha da Dogon Messi, akwai wani damben kuɗi? Ko kuma akwai ajo?
Akwai ajo da muka sawa wannan yaron
Shagon BC.
Shagon BC.
Eh.
Wanda muka sa damben Ilele da shi da Autan ɗan Bunza. Wanda kuma muka sa Bahagon Audu Argungun da shi da Rabe Shagon Ebola. Dambe ne za a yi su wanda ya kamata. Sannan Alin Bata Isanka da shi da Autan Balangada. Shi ma za a yi wannan damben idan Allah kai mu ranar Lahadi, masha Allah.
Ka ce za akwai damben kasuwa da yawa kenan.
Akwai damben kasuwa da yawa bila adadin. Kuma a yanzu ma muna da bakin Gurmaɗa, tun daga su Bahagon Ali Yaro sun zo, ga kuma wani yaro shi ma daga Gurmaɗa shi ma ya zo. Na manta mai sunan shi.
Papa.
Papa. Shi ma yaron mai zafi ne. Kaga Gurmaɗa sun karu. Dama mu yanzu dambe ta juya Gurmaɗa, kudu, arewa. So duk inda muka samu mutum biyar biyar ma masu kyau, to in Allah da za a yi wasan da zai burge 'yan kallo.
To a wani me za ka ce wa 'yan kallo, duk da dai 'yan kallo suna ta wani korafi cewa wai ai dambe ana sa dambe ba a sa, duk da ni na san cewa in aka in dai lami lafiya ake a Maraban Nyanya ba taɓa sa dambe ba buga ba. Wasu kuma suna ta korafi cewa kaza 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 kaza, me za ka iya cewa duniya?
To abin da yake faruwa shine shi dan kallo ba za ka mai daidai ba. Saboda yanayi na damina ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya sa wasa yana son ya ga an yi ta.
Saboda gobe a ƙara yin wata.
Gaskiya ne.
Kuma su ma 'yan damben suna son haka, saboda in suka yi wasa da wannan, ai sati mai zuwa da wannan za su yi, kuma ƙaruwa za su yi.
Gaskiya ne.
Kuma mu ƙaruwarsu shine ci gaban mu.
Gaskiya ne.
Yawwa, karuwarsu shine ci gaban mu. Kowa ya samu, su su samu, mu ma mu samu. Shine ci gaban wasan.
Gaskiya ne. A Dogon Messi, da ƙarshen me zaka cewa masoyanka?
Inda zan ce wa masoyana, da Allah da Annabi, kowa dai ya haƙuri wannan wasan da aka ɗaga. Kowa ya haƙuri, na so ni ma in tafi, saboda haka na tsaya. Kowa ya haƙuri da Allah, ranar Lahadi za a fito za a fafata wannan wasa. Kowa ya haƙuri da Allah, Allah ya ba kowa ikon zuwa.
A na Aisha mai dambe, gurin ma da baya sai zahi. A me zaka cewa masoyanka?
Masoya na suna fata lafiya.
To a ciyaman Ɓanɓarewa, daga ƙarshe a ya magana tsaro, saboda duk sati muna tambayar magana tsaro na a nan Maraban Nyanya.
Alhamdulillah, ba mu da wannan matsalan, kuma babu wani abin da wa harkan wasa take so kaman tsaro da zaman lafiya, saboda shine ci gabanmu, wanda kuma kullum muna addu'a ga jihar Nasarawa, Allah ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya ba Najeriya gaba ɗaya zaman lafiya da kwanciyar hankali, saboda zaman lafiya shine ci gaba. Ba wai a ce wai duk wani abin da ake yi a ce ko gwamnati tana tallafa maka ko wani abu ba, a inda zaman lafiya kowa zai fita ya nema.
Gaskiya ne.
Saboda in dai gari ya waye, in dai da zaman lafiya, kowa ya san inda zai je ya nemi abin da zai ci. To kuma alhamdulillah, mu jihar Nasarawa muna da zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai dai mu yi addu'a Allah ya ƙara mana. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana, kuma ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali kuma.
Amin. A to a jama'a, ku biyo mu ku sha kallo. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, za a gabatar da wannan shahararren damben na tsakanin Autan na Aisha da Dogon Messi, za a yi ta ta ƙare. Sannan a ku biyo mu a YouTube mai sunan Gidan Damben Ɓanɓarewa TV, ko kuma Duniyar Dambe, ko kuma Dambe Sport TV. Idan Allah ya kai mu. To mun gode, masha Allah, Ciyaman Idris Ɓanɓarewa.
Mun gode.
Autan na Aisha, Dogon Messi.